Mutum yake ɗaurawa a jikin takalminsa ko a wajen agararsa, dan in ana tafiya ya haɗe ƙafafuwansa in ya caki irin wurin. Sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, za mu ci gaba da karatun littafin Shu'ara, Shu'ara'ul Jahiliyyin, ko Ash-Shu'ara'ul Jahili, ko Ash-Shi'rul Jahili, Mukhtarat min Ash-Shi'rul Jahili. Idan ba a manta ba, mun gama kasida ta 30 daidai ta Imrul Qais, wacce ita ce "Alan'in sabahan ayyuhar rab'u wantuqi wa haddith hadithar rakbi in shi'ta wasduqi". To mun gama da ita wannan kafiya din mai baiti 37. Yanzu insha Allah za mu shiga wannan ta mai kafiyar sadun, wacce ita kuma tana da baiti 25. Allah da za mu karance waɗannan baituka yanzu ga baki ɗayansu da yardar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka saba a karatun safe da muke yi, kuma muna tarjamar da Hausa. Qala Imru'ul Qais: أمن ذكر سلمى إذ نأتك تنوص، فتقصر عنها خطوة وتبوس، وكم دونها من مهمه ومفازة، وكم أرض جدب دونها ولصوص. تراءت لنا يوما بجنب عنيزة، وقد حان منها رحلة فقلوس. بأسود ملتف الغدائر وارد، وذي أشر تشوفه وتشوس. منابته مثل السدوس، ولونه كشوك السيال، فهو عذب يفيس. فهل تسلين الهم عنك شملة، مداخلة سم العظام أصوص. تظاهر فيها الني لا هي بكرة، ولا ذات دغن في الزمام قموص. أؤوب نعوب لا يواكل نهزها، إذا قيل سير المدلجين نصيص. كأني ورحلي والقراب ونمرقي، إذا شب للمرو الصغار وبيس. على نقنق هيق له ولعرسه، بمنعرج الوعساء بيض رسيس. إذا راح للأدحي أوبا يفنها، تحاذر من إدراكه وتحيس. أذلك أم جون يطارد آتنا، حملن فأربى حملهن دروس. To bari kafin mu je nan mu fara fassara wa'annan tukuna. Yace atanusu, ka kun ga yadda zaka fara fassarawa ko? Inda hamzatul istifham ne wanda ga muftada'in din nasa can. Sada ba ka san idan jumla ta zama masbuqatun bil istifham, to ya halatta a jinkirta mubtada din a fara gabatar da khabar. Yana cikin wannan musawwighat taqdimul khabari ala al mubtada. To atanusu, haka in ka zo fassara a yarenka sai ka jera shi a irin tartibin yadda nahawun yarenka yake. Atanusu, wai algafarta malam, jinkiri kake so ka yi ne min zikir Salma, saboda tuna Salma, izna atka, da ta nisance ka, fataqsiru anha khutwatan, har ma sai ka taƙaita tattaki, wata busu, kuma sai ka yi gaggawa. Ko ka ce atanusu, shin kana yin jinkiri ne, wata busu, kuma ka yi gaggawa a lokaci guda? Min zikir Salma, saboda tuna Salma, idna atka, tunda ta bar garinku ta tashi ta tafi wani garin, fataksiru anha khutwatan, har kake takaita tattakinka zuwa gare ta, ka rikice ka rasa inda za ka yi, algabar ta malam. Min nasa yanusu idza ta'akhkhara, an gane ko? Wa basa yabusu idan idza taqaddama. An gane ko? Da haka annausu wal bausu shine taƙaitawa da irin jinkirtawa da kuma ƙaddama. Wannan akwai tsibaki a nan a ciki. Atanusu wa tabusu min dhikr Salma idh na'atka fataqsuru anha khutwatan, wal khutwatu bi dammi al kha, wato yana nufin tattaki. An gane ko? Ko kuma suka ce a'a, al khutwa shine zambiya. An san zambiya ko? Eh, ita ce hanyar da ta zama ta yi shaidar bi, kamar irin wacce ake tarawa a gona, wacce in ka bi ta za ta kai ka rafi ko za ta kai ka zuwa wani waje, ita ce zambiya. Kamar an shata ta dama ita ake bi, in ka sauka sai dai ka faɗa cikin kunya ko cikin ƙaya ko kuma bishiyoyi. Shi yasa Allah ya ce ya ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, ya ku mu'mine kada ku ringa bibiyar zambiyoyi na shaytan. Amma khatwa kuma shine taku, tattaki, shine bi fathil kha. To sai zama amin haqqika idna anka Salma wa dhakartaha washtaqta ilaiha, min haqqika an tata'akhkhar wa tuqsiru khutaka dunaha am an tataqaddama nahwa jahdan fi ithriha. Shin wanne zaka yi ne? Gaggawar zaka yi kai maza ka tafi, ko kuma jinkiri zaka yi? Shawara ta rage gare ka. Wa kam dunaha min mahmahin, amma abin da zan gaya maka ya kai da kansa fa yake gaya wa kansa. Wa kam min mahmahin, amma ka san dai akwai jeji wa mafazatin da dazuzzuka dunaha tsakaninka da ita. Wa kam ardu jadbin, kuma akwai garuruwa, akwai wato akwai karkara masu fari wanda in ka je ma ba abin da zaka samu. Walususu, kuma akwai ƴan fashi dunaha kafin ka je inda take. Da haka sai ka zaɓa a tasu a tanusu au tabusu, wanne zaka yi? Kamar dai yana so ya gwada maka cewa shi dama Salmar tasa ce ai, ko da yana yawan faɗar Salma. Ko a cikin Ala'im Sabahan ai da ita ya karya kumallo. Wa tahsibu Salma la tazalu taratilan min alwahshi. To sai kaman can ma kuma yake cewa diyarul li Salma ko diyarin li Salma afiyatun bidhi khali alaha laha min kulli ashama hattali. Shine dai wa tahsibu Salma ko wa tahsabu Salma, ruwayatan. To walusus, lusus jam'i, jam'u lis, jadbin kuma shine fari ko. Wa kam ardu jadbin, da yawa akwai karkara wacce take da fari, dunaha kafin ka je inda Salma take. Walususu, ga 'yan fashi. Tara'at lana yawmin bi jambi Unaizatin, wata rana ta leƙo mu, ita Salma ɗin, bi jambi Unaizatin, a kusa da Unaiza. To wataƙila Unaizan da take nufi ita ce Unaiza ta kusa ta hanyar Najd, wadda nan ne garin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin, Allah ya ji kansa da rahama. Kawai dai abin da suke cewa ismu mawdi. To naga wannan a cikin Ala Al Arab yana nunnuna inda wuraren da Imrul Qais yayi waƙa. To mu dai mun je Unaiza mun ganta. Wataƙila sai ya zama tunda Imrul Qais kaga ai ya har su Madinan nan ai duk ya san su. Kamar da alamar ya je su ɗin. Tanawwartuha min adri'atin wa ahluha bi Yathriba adna daruha nadhrun ali. Kaga tsakanin Adri'at da Yathrib ai kaga ya zana maka wani dogon map wanda yake nuna kila ya je wajen. To wataƙila dai Unaiza ɗin ita ake nufi. Yake cewa tara'at lana yawman, wata rana ta leƙo mu, bijambi Unaizatin, a nan kusa da Unaiza, wa qad hana minha rihlatun, a wannan lokacin kuma rihlatun maraita hana ta yi lokacin tafiyar ta yayi. Faƙulusu, sai kuma nisanta. An gane ko?
Ai ana cewa qalasa yaqlisu ala wazani daraba yadribu qulusan, shine taba'udan kenan. Ana ganin ta sai ta ɓace, aka daina ganin ta. Ashe lokacin da ta leƙo mun ta gano mu, a lokacin hana min harihilatun, lokacin tafiyar ta yayi. Bi aswada, to fa da ta leƙo mun nan, ta leƙo mu ne ai bi sha'rin aswada, da wani gashi baƙi, multaffil ghada'iri, wanda yake matattarin tuntaye. An san tuntu na kai ko irin na gashin mace wanda take tattara gashin ta yi fakin, wanda yanzu ake sa a cuci maza da ake cewa. To da wani matattarin tuntaye shi gashin, waridin, wanda yake dogo ne. An fahimta ko? Yawwa. Wazi usharin, da kuma wani haƙori ma'abocin wushirya. Nan kaga ya shafe mausuf ɗin sai ya bar sifar, kuma dama ana yin haka. Inna Ibrahima, ay inna millata Ibrahima. Ko da ke ana iya shafe sifa mausuf a bar sifar, saboda ita sifar ita ce take arrafa mausuf ɗin, kamar yadda mudafun da mudafun ilayhi ake shafa mudafun ɗin a bar mudafun ilayhi in an so a haka. In haka in idan ya amma akwai ɗabi'a da take sawa a haka. To nan sai yake cewa bi aswada multaffil ghada'iri waridin, da wani gashi wanda yake matattarin tuntaye, waridin dogo, wa zi usharin, da kuma wato wani haƙori ko wani baki ma'abocin wushirya, tashufuhu, wanda take bayyanar da wannan haƙorin, wata shusu, kuma take goge shi. Min shasa ya shusu, idan ya goge bakinsa. Wa minhu ma thabata fil Bukhari wa Muslim min hadisi Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak. Manzo Allah ya kasance in ya tashi zai kiyamul laili yana goge bakinsa da aswaki. Wata shusu manabituhu mithlu sadusi, wato matsirar wannan haƙoran shine me kenan da shi ko mithlu sadusi, yadda ka san siliki haka yake. As-sadus shine tailasan, irin rigan nan biri da me ake ce mata ne, eh, wacce za a ganta tun daga riga har sama har hula, irin wacce za ga mutanen Maghrib suna sawa, ita ce tailasan. Irin wacce ga Yahuda suna sa ta, doguwa ce ta rufe mutum har ƙasa. To abin da isa ya sifanta ta da tsailasan, saboda yadin da ake yin tsailasan ɗin kamar na siliki ne. Mu malaman mu sai su fassara shi da siliki saboda yadda suke yi, ai kamar yadda mun karanta a mu'allaka ta Tarafat ibn al-Abd ko wanda yake cewa wa menene usiffa wa lam yukdam alaihi bi ismidi. A yadda suke tsatsaga dadashin suke, sai a samu kwalli ismid, sai a goga, sai ya baki, sai ya zama haƙoran farare, dadashin kuma baki. Wato ya fi kaiwa matuƙa wajen fito da kyawun haƙoran. An gane ko? Diddani lammastajma'a hasuna wa diddu yuzhiru husnahu diddu. In aka samu abu da kishiyarsa, to kafi gane girman abin da darajarsa. To shine sai yake cewa wa zai usharin, da wani baki ma'abocin haƙori mai wushirya, tashusuhu tashufuhu wa tashusu manabituhu mithlu sadusi, wato maɓuɓɓugar haƙorin shine dasashinta yayi kama da siliki, wa launuhu, launinsa, ka shauki siyali, wato kamar farar ƙaya ce. An gane ko? Shauku asiyal, asiyal ɗin wata bishiya ce wacce take da ƙaya, wata itaciya ce mai ƙaya wacce take fara. To mu kawai da Hausa muna ce mata farar ƙaya. Fa huwa azbun, shi wannan bakin da aka goge shi aka kawo sifarsa, baki ne wanda yake da daɗin yawu. Yafisu, yana yin ƙyalli saboda haƙoran da suke cikinsa. An gane ko? Yafisu, ai fasa yafisu Idza kana fasihan bayanan, yana ƙyalli. Fahal tuslayanna alhamma anka shimillatun, to ya kai Imrul Qais, hal shin shimillatun ƙarfaf taguwa mai ƙarfi doguwa, tuslayanna alhamma anka, za ta iya kwaɓe maka wannan baƙin cikin ta kai ka inda Salma take? Za ta iya maganta maka wannan damuwar ta rashin Salma? To a nan so yake ya sauka daga siffar ta Salma ya koma siffanta taguwa. Sai husnul takhallus kenan, tunda in za a wajen Salma da me za a? Da abun hawa. To shi wannan abun hawa ga ta nan, mudakhilatun, mai haɗaɗɗiyar halitta, summul izami, mai ƙarfin ƙasusuwa kamar kurman dutse, asusu kuma wacce take juya ce ba ta haihuwa. Ka san ko mace in ba ta haihuwa to ta fi lafiya a jikinta, saboda ta haihuwa kamar ana rage wani abu ne na jikinta. Ta ɗau ciki, ta yi laulayi, ta shayar, ta yi kaza, amma in juya ce ba ta haihuwa sai ya zama an rage ta a wasu wurare, an kuma daɗe ta a wasu wurare. To haka ita ma taguwar da ba ta haihuwa ta fi ƙarfi, ta fi kaza, ta fi kaza, ta fi kaza. Asusu wacce take a juya shine annaqatul lati la tahmil ko la tahmil. Amma a wata ruwayar, a madadin fahal tuslayanna alhamma anka shimillatun, sai suka so fada'aha, kyala maganar ita Salma ɗin nan, wasallil hamma anka bi jisratin, ba kana da taguwa ba, kwaɓe ka tuɓe baƙin cikin nan da yake damun ka da wannan taguwar da Allah ya hore maka ƙarfafa mai ƙarfi, mudakhilatun, wacce take mai haɗaɗɗiyar halitta, ƙafafuwanta, wuyanta, kafaɗinta, komai a haɗe yake. Summul izami, wacce take da ƙarfin ƙasusuwa, asusu juya. Tazahara fiha annayyu, annayyu kitse, tazahara fiha yayi gami a cikinta. Ina jin kamar mun yi kalmar tazahur ɗin a cikin mu'allaqatu Tarafat ibn al-Abd ko muzahiru simtai lu'lu'in wa zabarjadi, wanda ya an yi masa game na silili guda biyu. Sililin nan guda biyu akwai na zabarjadi da kuma lu'lu'i. Game shine a haɗa abubuwa guda biyu kamar haɗin bauta da ake cewa, shine ake cewa game a Hausar zaure. Kamar yanzu in za a yi aiki irin na kaya, tufafi, ai an yi yayin da sai a saka zare irin na kayan. To an yi kuma yayin irin wanda ake yin rambatsau na fada, wanda sai a yi wani yalo, wani ja, wani kuma kore, wani shuɗi, duk a waje ɗaya. Wannan shi ake kira game. To shine a tattara abubuwa da yawa a wuri guda. To shine ya ce tazahara fiha annayyu, wato kitse ya hauhawa a jikinta kala-kala, iri daban-daban. Lahiya bakaratun, daka ita ba za ka ga ba yarinyar taguwa ba ce, wala zatu dighnin, kuma ba ma'abociyar haushi ba, ƙamusu mai tsalle ce fi zimami in za a sa mata ragama. Da an zo sa mata ragama sai kaga tana tsalle. Da haka ƙamusu a asali minal ƙumsu ne, shine wato tsalle, irin kaga tana tafiya tana babbauɗe wannan. To in za a sa mata ragama haka za ka ga tana kamar ana wasa da ita. A'ubun na'ubun la yuwakilu nahzuha. A'ubun wato mai yawan dawowa ce, ko kuma mai iya juyowa ce in za ta dawo. An gane ko? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. To a'ubun wacce take mai yawan dawowa ce, na'ubun wacce take mai miƙa wuya, ai allati tamuddu unuqaha fi sayri minan nashab, in tana tafiya saboda tsabagen karsashi za ga tana miƙa wuyanta gaba. La yuwakilu nahzuha, wato ƙaiminta baya cikewa.
Wannan la yuwakilu kenan, sai ya zama mabniyun ne lil fa'il ba lil maf'ul ba. Sai zama nahzuha din shine fa'ilin la yuwakilu nahzuha. Al mu'akala din, al mu'akilatu shine wacce take ba, wato mai hutsu, wacce ba ta sarrafuwa cikin sauƙi, ita ce al-mu'akilatu. To ko kuma wayarwa la yuwakalu nahzuha, wato ba a iya cike ƙaiminta. An san ƙaimi ko? Ƙaimi shine abin da mutum yake ɗaurawa a jikin takalminsa ko a wajen agararsa, dan in ana tafiya ya haɗe ƙafafuwansa, in ya caki irin wurin sa bauji na dabbar, sai kaga tana zunkuɗa. Wannan shine ake cewa ƙaimi, kamar shine totir kenan, amma na jaki da doki da taguwa da sauransu. To shi wannan layu akalu ko layu akalu ko layu wakilu. Idza qila sayrul mudlijina nasisu, idza qila, idan aka ce sayrul mudlijina, wato tafiya ta masu tafiyar dare, manzala sa ake cewa man khafa adlaja. Nasisu wato mai gaggawa ce, domin annasu shine gaggawa a tafiya. Kamar a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Hisham ibn Urwa an abihi Urwa ibn Zubair, yake cewa wata rana an tambayi Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a lokacin ina wurin wa ana jalisun, aka ce kaifa kana sairu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil hajj wa qad ardafahu rasulullahi sallama min Arafa ko min Arafatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya goya shi, ko afada min manzo Allah sama ya goya, kun san ya goya shi, ardafahu min Arafa, tun daga Arfa har aka zo Muzdalifa. To manzo Allah sallallahu sai aka tambaye shi ya manzon Allah sallallahu alaihi ke, sai yake cewa kana rasulullahi sallama yasiru hina afada min Arafata. Aka ce kaifa kana rasulullahi sallama yasiru hina afada min Arafa, ya manzon Allah yake tafiyarsa daga Arafa lokacin zai tafi Maka? Sai ce kana yasiru al'anaq, manzo Allah sama ya kasance yana tafiya sesa sesa. Al'anaq shine sesa sesa. Fa idza wajada fajwatan, amma idan ya ga akwai fili, nassa, sai sauri, shine annasu, shine sauri, nasisun kuma mai gaggawa. To ita a ubun, na'ubun, nasisun kuma duk da ga khabarun li mubtada'in ne mahzufun taqdiruhu hiya, ko sai ya ce la yu'akilu nahzuha idza qila sayrul mudlijin. An aka ce za a yi tafiyar dare, to ba a iya cike ƙaiminta, saboda ita dama nasisun gaggawa ne da ita, baka buƙatar sai ka yi mata wani ƙaimi balle a ce za ta yi maka hutsu. Ya ce to ka anni wa rahali wal qiraba wa numruqi idza shubba lil marwi sigari wa bisu. Yake cewa ka anni, in ka ganni, wa rahali, da siddina, wal qiraba, da kubena na takobi, wa numruqi, da matashina wanda in an gaji zan sauka in ɗan yi bacci. Idza shubba lil marwi sigari, wato idza shubba wabisun, idan rana ta yi rana, yadda ka san an kunna wabisun wuta, lil marwi sigari, ga tsakonkwani ƙanana. An gane ko? Tsakonkwani ƙanana. To in ka ganni waqtal hajirati kenan. Wannan idza shubba wabisun, wabisun ɗinnan shine na'ibul fa'il. Idza shubba wabisun, wal wabisu kuma asali shine haske. Wa minhu a hadisin Musnad na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lokacin da Allah ya tayar da rayuka na ‘'ya'yan Annabi Adam, sai Annabi Adam ya ga wabisun min nur, Wani haske a jikin ɗaya daga cikin rayukan, sai ya ce, "Ya Ubangiji, wannan fa?" Sai aka ce, "Wannan jikanka ne Dawuda." Sai ya ce, "Ya Ubangiji, shekara nawa zai a duniya?" Sai aka ce, "Shekara 60 zai." Sai ce, "Ya Ubangiji, a ƙara masa 40 a cikin shekaruna." Sai aka ƙara masa. Da Annabi Adam ya rayu, ya zama saura shekara 40 lokacin mutuwarsa ya yi, sai aka ce masa to lokaci, sai a mala'ikan mutuwa ya zo, sai ce, "Ai akwai saura." Sai aka ce, "To ai ka ba wa ɗanka 40." Fanasiya Adamu fanasiya al-insan, wajahada Adamu wajahada al-insan. To wabis kenan. To anan amma abin da yake nufi shine idza shubba wabisun, ay bariqun, haske ko kuma wuta, lil marwi sigar, saboda in ana keta wa'annan ƙananan abin nan ɗin, idan ana keta wa'annan ƙananan, kunna mana wannan fanka ga Allah, wani kunna. Idan ana gudu da su, sai kaga yadda ka san an kunna musu wuta ko kuma suna walƙiya, suna haske. To idan ka ganni ka anni, yanzu ka annaba wannan sautin, to kashe. Amma wannan sautin baya fita ko? Ka anna da inna da anna da ka anna da laita da lakinna da la'alla, kun ga ai gaba ɗayan su tansibul mubtada wa yusamma ismuha wa tarfa'u al-khabar wa yusamma khabaraha. A rufe wancan tagogin saboda akwai wuta ko. Wa yusamma khabaraha. To yanzu an ce ka anni, ina ismu ka anna din? Shine wannan damirin ko na ya'un ko? Haka ne? Ba haka bane ba jama'a? Ka anni ai ka annam ra'al Qais ko? To yanzu kaga za mu muna neman khabar ɗinta. To shine sai mun tafi baiti na gaba. Shine sai aka ce ala niqniqin, wato in ka ganni ga da ni wa rahali ɗinnan a matsufin alaka anni, shi ma zai zama fi mahalli nasb, shi ma wannan zai zama ismu ka anna ne ko? Amma binnan sai zama jarrar da take kansa ɗin, saboda abin da ya hana bayyanar nasabar shine lishtighali al-mahalli bil harakati munasiba, saboda zuwan wannan ya damir. Wa numruqi shi ma haka. To idza shabba, wannan i'tiradi ne, lil marwi sigari wa bisu, sai ya zama ala niqniqin, ina kan wani namijin jimina. An-niqniq shine namijin jimina, az-zalim kenan. Akan wani namijin jimina, ai ala farasin, akan wani doki, khafifin ka annahu niqniqin, kai ka ce wani namijin zakaran jimina ne, saboda rashin jikinsa. Don kaga in doki yayi jiki da yawa, wataƙila zai zama ba zai yi tafiya yadda ake so ba. To ala niqniqin, akan wani doki mai kama da namijin jimina, haiƙin dogo, ai at-tawil kenan. Lahu, an gane, shi wannan dokin yana da baidun, ƙwaiƙwaye, jam'u baidatin, rasisu, ga sunan a jere. Ka san yadda jimina take da kwanta. Wali irsihi, kuma shi da matarsa suka yi kwan, biman arajil wa asa'i, a makarkacin tudun rairayi. Har yanzu dai bai gaya mana khabaru ka anna din ba ko? An gane ko? To sai zama khabaru ka anna mahzufun ne, taqdiruhu mustawin ko ka'inun ala niqniqin. Ka anni, in ka ganni kai ka ce ni rakibun, ina haye ne, ala niqniqin, akan wani doki mai sassauƙan jiki, yadda ka san zakaran jimina, wanda lahu wal irsihi baydun rasisu, shi da matarsa sun yi wani ƙwai wanda yake ga ƙwan nan a jere za su yi ƙyanƙyasa, bi mun'arajil wa asa'i, ko bi mun'arajil wa asa'i, a wani wata makarkata ta tudun rairayi. Alwasa din shine tudun rairayi. To yanzu ka sifanta namijin jimina. Dama ka san ƙwan jimina yana da wahalar samu. To Ka sifanta namijin jimina ga ƙwansa a wani waje na tudun rairayi. Idan zai tafiya, ya zai yi tafiyan nan? Ka san tafiya ce ta hattara ƙwarai da gaske. To ya ce in ka ganni, kai ka ce tafiyar da nake yi ta ƙasaita akan wannan dokin, kai ka ce ba doki ba ne, namijin jimina ne da ga ƙwansa nan, shi da matarsa sun yi kuma suna tafiya a daidai inda ƙwan yake a bakin tudun rairayi. Ya zaka ga tafiyar? To ni ma kamar tafiyar da in ka hango ni sai ka zaci haka tafiya ta take. Idza raha, an gane ko? Idan wannan namijin jiminar raha ya komo ko ya taho lil udhi, a wannan gurbin da ya yi ƙwan, saboda ka san ya ɗan baje wurin tunda tudun rairayi ne, to ya baje wurin. Al udhi shine wurin da ya baje ya zuba ƙwansa. Wal arda ba'da zalika dahaha. Lil udhi, wurin da ya baje, gurbin da ya ƙwan. Auban, yana dawowa, ya funnuha, yana kore ita wannan jiminar. Tuhaziru min idrakihi, ita kuma tana jin tsoron kai ya zo ya riske ta, wata hisu, tana kaucewa. To haka abin ya kasance. Kaga ya sifanta mace kuma ya sifanta taguwa. Sai yake cewa azalika am jaunun yutaridu atunan hamalna fa arba hamlihinna durusu. Yace azalika, wai ni da wannan ma zan buga maka misali ne, maka misali da wani baƙin doki mai kama da jakin jeji, wani doki mai kama da baƙin jakin jeji, yutaridu atinan, wanda yake korar matan jakai, ‘'yan matan jakai. Atunan jam'i ne na atan, atan ɗin kuma ita ce jaka guda ɗaya, karamakumullah, kamar yadda wannan yake cewa ibn al-atan, yadda Farazdaq yake gawa Jarir. To yutaridu, yana korar atunan, matan jakai, hamalna, waɗanda suka ɗau ciki, fa arba hamlihinna, mafi girman cikin su, durusu, yadda ka san ‘'ya'yan ɓera. An gane ko? Abin da yake so ya ce, a yanayin cikin nasu ya ɗan ɗago yadda ka san ‘ya'yan ɓera. Su ne durus kenan, durusu. Ko ina Imrul Qais yake zuwa isamo wa'annan kalmomi, kaga dai ana magana malam, kai ka ce ajiye masa kalmomin aka yi dama sai ya zo waƙa. A wannan shi durus ɗin jam'i na dursun, asalinsa shine ɗan ɓera. Abin da yake nufi shine a ‘'ya'yan jariran da ke cikin wannan, ‘ya'yan jariran da ke cikin wa'annan jakunan wanda wannan jakin jejin yake korarsu. Ai kun ga an ce masa jaunun ne ko baƙin jakin jeji. Ɓera kuma ya yake? Shi ma haka yake. Kaga kenan kamar a bisa launin shi wannan uban nasu yake kenan. To yana so ya ƙara fito maka da kalar shi jakin jejin. An gane ko? To sai ce tawahu timaru shaddi fal batnu shazibun mu'alan ila al matnayn fa huwa khamisu. Yace ittimaru shaddi, wato tsananin gudu, tawahu shine ya feƙe wannan jakin jejin, ya feƙe shi, ya feraye shi, ya mai da shi wani ɗan siriri. Falbatsanu, cikinsa, shazibun, a ɗamfare yake, mu'alan, ya yi sama, ilal matanani, zuwa sasannin bayansa, yadda ka san cikin ya liƙe da sasannin bayansa. Fa hawa khamisu, a taƙaice dai cikinsa a ɗamfare yake. Khamis wato wahidun ne, wa yujma'u ala khumsanun ko wa khumusun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tawakkaltum ala Allah, hadisin Umar ko, haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanatan. Fa huwa khamisu, cikin sa ba komai, Bihajibihi kadhun, a sasannin shi wannan jakin jejin, kadhun, akwai rauni, min ad-darbi, saboda duka, jalibun, ya bushe, wa harikuhu, ƙirjinsa kuwa, min alkidami, saboda cizo na jakan jeji, saboda mafaɗaci ne, hasisu, duk gaba ɗaya ya goge. An gane ko? Hasisu, ya goge. Domin an ce hasis shine wanda gaba ɗaya fatarsa ma take nema ta bayyana, gashinsa duk ya ciccire, to duk an ciccije shi. Qalat imra'atul azizi al'ana hasa hasal haqqu ana rawattuhu an nafsihi. Ka anna, yake cewa, ka anna saratahu wa juddata dhahrihi kana'inu yajri bainahunna dalisu. Yake cewa ka anna saratahu, in kaga bayansa, wa juddata dhahrihi, da zanen da yake bayan nasa, gadan bayansa da zanen da yake bayan nasa, in ka gan shi, kana'inu, kai ka ce kwaruruwa ne wanda ake harbi da su, kwari da baka, yajri bainahunna dalisu, dalisu wato narkakkiyar ruwan zinare, yajri bainahunna, yake gudana a tsakankanin zanen bayan nasa da bayansa, saboda yadda zanen, kasan jakin jeji ai yadda yake da zane, to haka yake da kyan gani. Wa ya'kulna min qawwin, sannan su wa'annan jakunan jejin suna cin lu'a'an, wata ciyawa mai suna lu'a'u, mai kamar cingam, waribbatan, suna cin wata ciyawa da ake kiranta ribba, min qawwin, a wani jeji da ake kiransa qawwin. Tajabbara ba'dal akli, wanda shi ita wannan ciyawar ta rabba da lu'a, tajabbara, ta sake tofowa bayan an ci, ba'dal akli, bayan an cinye ta. Fa huwa namisu, dan haka ƙaruwa take ta yi, ta ƙaruwa take ta yi, in an cinye sai ta fito, in an cinye sai ta fito. Tutiru ifa'an min nasilin ka'annahu sadusun atarathu riyahu wa khusu. Tatiru ifa'an, wato tana tayar da wani gashi, min nasilin, na wata geza. Su tutiru, su jakunan jejin suna tayar da wani gashi na wata geza, ka annahu sadusu, kai ka ce siliki ne, a tsaratu riyahu, da iska take tayar da silikin saboda yanayin yadda gashin yake, wa husu, kuma kai ka ce kaba ce saboda kaurin gashin. Tasayyafaha hatta idza lam yasugh laha haliyun bi a'la ha'ilin wa qasisu. Tasayyafaha, ya kiwatar da ita bazara, ma'ana ya sa ta tayi wani kiwo, tayi kiwo a bazara, a lokacin bazara, hatta idza lam yasugh laha haliyun, har sai da ya zanto ciyawa bata sawwaka laha gare ta ba, bi ala ha'ilin, a can saman garin Ha'il ko kuma dutsen Ha'il. Ha'il din ma yanzu dai mun san wata Ha'il a Saudiya, shin ita ce ko kuma wani dutse ne sunansa Ha'il? Wa qasisu, da wata ciyawa ta qasisu. To taghalabna, da basu samu wannan ciyawa ba, taghalaina, a wata nuska kuma taghalabna fihi aljaz'a, sai suka dinga kiwo na wani wuri wanda yake mai tsatse, mai ni'ima. Laula hawajirun, ba da ban garjin rana ba, wanda ya sa janadibuha, wato farin wajen ko faɗa wuta da malam buɗa mana littafi na wajen, sar'a, ga sunan duk sun faɗi sun mutu, lahunna ko sun faɗi a ƙasa, lahunna qasisu, suna ta ɗaga murya, lahunna qasisu, suna ɗaga murya, suna ta ɗaga murya, a ranna, suna haniniya, alaiha, akan wa'annan jakunan jejin, an gane ko, da suke kiwo a wajen, ƙariban suna ko kuma ƙariban, suna masu neman ruwa. Wanta hatlahu tuwalata arsaghil yadaini, to tuwalata arsaghil yadaini, wato wata mai dogon tsintsiyar hannu, nahusu, wacce take juya, intahat lahu, sai ta nufo inda wannan jakin jejin yake.
Tunda misali ya ci abinci, ya ci ciyawa, ya ci ciyawa mai tsatse, kuma yanzu yana jin ƙishirwa, yana cikin neman ruwa, sai ga wata taguwa mai tsayin tsintsiyar hannu kuma wacce take juya a rannat, wato intahat lahu, sai ta taho inda yake. Fa auradaha, ita ma tana jin ƙishirwa kenan. Fa auradaha, sai ya gangarar da ita mashraban, wata mashaya, min akhirin laila, a ƙarshe ƙarshen dare. Balafika ko bala'ika, wato wuri ne wanda yake da kududdufai, jam'u bulsuq, a khudran, koraye, ma'uhunna, ruwan wajen, khalisu, kusan ya kafe. Fa yashrabna anfasan, da suka sauka wurin ruwan da shi da jakar jejin, yashrabna, ko jakunan jejin, yashrabna, sai suka dinga shan ruwan, anfasan, suna masu ajiyar zuciya saboda tsoro, wa hunna khawa'ifun, dukkan su a tsorata suke. Wa tar'udu minhunna kula, saboda za a iya harbin su a wajen. Wa tar'udu minhunna kula, kodojin su, tar'udu, tana motsi, minhunna, daga cikin cikin su, wal farisu, da allan kafadar su shi ma yana ta motsi. Faris jam'u ismu jinsin ne na farisa. Fa asdaraha ta'alun najada ashiyatan aqabba, to a ko aqabbu, wato wani jakin jeji mai doro, kamiqla'il walidi, wanda yake yadda ka san gudumar yaro wacce yake wasa da ita, khamisu, wacce take kakkaura, asdaraha, shi ya fito da ita daga wurin shan ruwan, ta'allun najada, tana hawowa saman tudu. An gangara da ita ta sha ruwan kududdufi a tsorace, kuma ruwan dama ba shi da yawa. To yanzu kuma shi wannan jakin jejin dai aqab mai doro, kamiqla'il walid, yadda ka san gudumar yaro, khamisu, kakkaura, to haka asdaraha, sai ya fito da ita daga wurin shan ruwan, tunda dama aure da hani. An gane ko? To dama an ce su jakunan jejin suna da ciki ko, har ma fa'arba hamlihinna ko, to sai ce to fajahashun ala adbarihinna, da suka fito saboda tsoro sai ya zama wasu ƴaƴan jahashun, sai kaga wani ɗan ala adbarihinna mukhallafun, an fito daga wajen shan ruwan, mukhallafun, sun bar su ala adbarihinna, a bayan su. Wajashin, wani ɗan kuma lada makarrihinna, a gurin komo wasu waqisu, an kayar da shi, an take shi. Waqasathu dabbatuhu, ko taguwarsa ta, ko naqatuhu, taguwarsa ta kayar da shi ya mutu. Hadisin wannan shahidin da ya shahada a wajen aikin haji. Wa asdaraha badin nawajizi, sannan badin nawajizi, wato wani jakin jeji wanda yake mai mabayyanin turaman haƙori, ƙarihin, wanda yake tsoho, aqabbu, mai doro, ka karril andari, in ka gan shi yadda ka san igiya ce ta buzu, mahisu, kakkaura, to asdaraha, shine kuma ya sake fito da ita ko ya shiga gaba ta biyo shi. Ba taƙaice wannan shine ƙarshen wannan ƙali na Imrul Qais. Kuma kamar yadda muke faɗa dai, muna ban kwana da diwanin Imrul Qais. Saura dama gaba ɗaya waƙoƙin da suke cikin diwanin waƙoƙi 34 ne a bisa mafi cikar riwaya. So yanzu Allah da mun gama da 31, saura guda uku kawai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana.